Amincin Allah tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon shugaban APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce sauya shekarar Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa ADC ba sabon abu ba ne. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa ADC ba za ta iya kawo wani gagarumin sauyi a siyasar Najeriya ba. Ganduje ya ce sauya shekarar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa ADC ba wata barazana ba ce ga APC ko kuma siyasar jihar Kano. Yana mai cewa tsohon gwamnan ya saba sauya jam'iyya na tsawon rayuwarsa ta siyasa. A wata hira da BBC, Ganduje ya bayyana Kwankwaso a matsayin mutum mai yawan sauya sheka, yana mai kwatanta shi da tsuntsu mai sauka a wurare daban-daban. A yayin zantawar, Ganduje ya jaddada cewa babu wata barazana ko tasiri da sauya shekara Rabi'u Musa Kwankwaso za ta yi wa APC ko siyasar jihar Kano baki ɗaya. Ya kara da cewa a ganinsa alamu na nuna cewa siyasar Kwankwaso na dab da kawo ƙarshe, lamarin da ya sa ya koma ADC, jam'iyyar da ya ce tana fama da rikice-rikicen cikin gida. A kalamansa, ba wata barazana, shi ba tsuntsu ba ne ba, ya sauka a nan, ya sauka a can, ya sauka a nan, ba wata barazana, ƙarshen siyasansa ya zo, saboda haka ya tafi wata jam'iyya wacce ta haɗaka ce, kuma wannan haɗakar kowa burinsa ya saya takarar shugaban ƙasa, kuma wannan shine zai wargaza jam'iyyar. Ganduje ya kuma bayyana cewa ana ci gaba da samun yawaitar gwamnonin jihohi da ke komawa jam'iyyar APC, yana mai cewa hakan ya nuna ƙarfin jam'iyyar a hali yanzu. Ya ce ba a taɓa samun irin wannan yanayi a tarihin Najeriya, inda jam'iyya mai mulki ke goyon bayan gwamnatin jihohi sama da 30 a lokaci guda. Tsohon shugaban na APC ya musanta zargin cewa ana tilasawa gwamnoni sauya shekar zuwa jam'iyya domin kaucewa matsin lamba ko barazana. A cewarsa, dukkanin gwamnoni da ke sauya sheka suna yin haka ne bisa ra'ayinsu da kuma abin da suke gani na ci gaba a gwamnatin APC. Ya kara da cewa gwamnoni suna jin daɗin yadda ake tafiyar da mulki ƙarƙashin APC, wadda hakan ke kara jawo su cikin jam'iyyar ba tare da wani tsoro ko matsin lamba ba.